Malam Abdullahi, abin da ya samu Najeriya daga sanda ta samu mulkin kanta zuwa yanzu abu ne abin takaici. Farko dai in ka sake sai ka fara dubawa daga ina ne mu 'yanci na ɗan Najeriya, da zama mutum na ɗan Najeriya, da jin Najeriya ƙasarka, daga ina ya fara. Allah ji ƙan iyayenmu, kakanninmu da suka karɓi mulki hannun Turawa. Domin abin da Bature ya yi na kyautata ma ƙasar nan, ‘ya'yanmu musamman na yanzu wanda suka karɓi ƙasar, kai ka ce kamar wato a ce zaki, zakanya ta kama dabbar da ta kashe ɗanta. Ga ta ta kashe ɗanta, zakanya ta kama ta. Ya kake ga san a ƙubai? To haka ‘ya'yan Najeriya suke ma ‘ya'yan Najeriya a yanzu. So daga magana idan da za a zo a yi ƙuri'a ɗan Najeriya ya zaɓi komawa hannun mulkin Turawa da waɗannan mutanen su ci gaba da mulkinmu, na rantse da girman Allah, wanda za su zaɓi su koma kan hannun mulkin Turawa sai sun rinjaya. Saboda yanzu gaba ɗaya babu abin da ke aiki, gaba ɗaya rashin kunya ta yawa, gaba ɗaya rashin imani ya yawa, gaba ɗaya babu abin da ke tafiya. Kowanne a matakin da aka bashi na amanan mutane ya ci, kuma gani ke ko dukiyar da uba ya mutu ya bari ɗa ɗaya, irin nan da kake jin ana ɗan gata ko ɗan ladi ko ɗan shagwaba, a ban mai dukiya shi kaɗai, uban shi ya mutu namiji, to wallahi ko shi ba zai yi yadda suke ma dukiyar Najeriya wulakanci ba. Ɗan Najeriya, in magana 'yanci kake, ina yake da 'yancin? Ka fahimta, babu 'yancin. In shari'a ka je, babu ta da daɗi. Idan ka je maganan aikin gwamnati, ba shi da daɗi. Ka gane ko? Kwanan nan wani abokina ya yi lakca, Malam Lawal Musa Ɗan Kwari ya yi lakca, an kira shi wani taro na wasu mutane da suka kira shi. Ya ce matsawar gwamnati ba za ta riƙa barin component na gwamnati, su ne attachment, su ne waɗannan waɗanda structures na jikin gwamnati, wato pillars, ginshiƙai, su riƙa cin gashin kansu ba, suna sakin arzikin ƙasa da kansu. A ce kwamishina na iya ba da aiki, local government chairman na iya ba da aiki, permanent secretary da level ɗin shi a yadda ake yi da director da level ɗin shi waye, to ba za ka taɓa samun wadatuwar arziki a Najeriya ba. Komai gwamna, komai gwamna, komai gwamna, komai shugaban ƙasa, komai shugaban ƙasa. Idan aka zo komai minista, komai minista, permanent secretary ma sai a tsallake shi a yi da director. To kaga magana. Sannan idan ka je gurin shari'a, za ka bi shari'a a Najeriya. Duk muna nan muna bincike, ba mu ƙarasa shi ba, don haka ba zan yi. Amma so far abin da muke da shi a hannu, har yanzu ba mu ga ƙasar da take wasa da shari'a irin Najeriya ba.
To amma ba haka aka ba ta 'yanci ba.
Shi ne ake ana shimfiɗa maka abin da ka sani, yaro abin da ya sani yanzu na wannan bala'i. Sannan sai mu koma mashi a ya da san da aka ba da ita. Ka gane ko? Don yaro ya fahimta, don wanda bai san abin ba ya sani.
To daga ina abin ya fara?
Tattalin arziki gaba ɗaya ya lalace daga sanda muka karɓi ƙasar nan, daga sanda aka kashe su Sardauna, daga sanda mulki ya koma hannun waɗanda suka lalata mana Najeriya. Akwai abin da soja yake ji kunya shi banda farar hula. Da soja kunya yake ji ya hau mota babba ya shiga barikin soja, yana da mukami, korarsi za a yi soja. An taɓa kora abokina kan gida da ya gina, Allah ya ji kansa, ya rasu, mai har wanda ya har jirgin sama ya yi saboda kurun gida, har ta sama an ɗauki gidan. Kuma duk lokacin wanda ake ganin corruption ya fara kan shi, wanda aka yi ta zagi ko baban gida, to tun a lokacin baban gidan aka kori wanda aka ga yayi, aka ɗau hoton gidan shi har daga sama.
Da can soja bai isa yayi ba, kunya yake ji. To mu dawo kan maganar da muke yi, wannan da nake nuna maka, shari'a babu ita. Abin mamaki, har yanzu mutanenmu sun ƙi gyarawa. Inda talaka zai ce Allah ya isa, al'arshi ta girgiza. Sai mutum ya saci biliyan 1000, amma addu'a ba ta isa ta girgiza al'arshi ba ta mutane, saboda zuciyar pen ɗin bai taɓa zuciyar ba, don nan mutane da yawa ne. Kamar ka je talaka ya je neman adalci bai samu ba
A kotu.
A kotu da take ikirarin musulunci, ka je nan ka ga zalunci. Gara ka ji mutum na cewa gara majistare ta turawa da bala'in da ya sami mu mutanen arewa da abin da ya wuce wannan. Ba wai koyi za a yi da mu ba. Da bi shekara 1500 da kusan 500 da ta wuce, lokacin manzan tsira Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokacin ba Yahude ke cewa ina son mu je shari'ar ɗan Abdullahi nake so. Bai yadda ba, annabi ne, amma shari'a shi ke so. Saboda mai? Saboda justice. To sai aka zo aka ce ga shari'a nan ku yi wadda ta kama da ta musulunci. Ta hi lalacewa a ƙasashen Hausa. Sarakuna na kallo, malamai na kallo, tajirai na kallo, talaka ya rasa inda zai samu ilimi. Consequences, wato masifar da za ta zo akan wannan al'amari ba mai iya riƙe ta. Kai da haƙƙinka ka je nema a kulle ka. Wani tajiri ya baka bashi ko wani taimako na bashi, daga ka je a kulle ka, a ce sai ka kawo bashin. Ka je da haƙƙinka ba ka iya an shi gurin wani. Shari'a ta zama ta saye ta musuluncin. Don muna kallo, na fi shekara 17 ina maganan nan, amma ba inda ta je. Babu wanda ya damu da wannan. Da kwai abin da ba zan iya faɗa ba saboda tsinka kanmu ne. Na tace maka, na faɗi illoli kaɗan, kashi 1 cikin 100. Ka gamu da baƙauye ya dawo yana kuka, ina za shi? Bai iya ɗaukar lauya, bai san maganar lauya ba, bai san shari'a ba. Amma an zo an ce mai bature ne ya ce mun dawo inda kake so. Sai bature ya ce ya yarda kai penal code policy in diversity, ya yarda ku yi shari'o'inku yadda addininku da al'adarku ta tanada. Kuma wanda ba ta yi musu daidai ba, ga magistrate wanda ba musulmi ba, ko kuma abin da yake ƙarfin kotun musulunci. To abin da yake na haya kotun ne, sai a kawo shi kotun musulunci, da nan ne za a yi murɗiya ƙirƙiri. Ba na wancan wurin ba ne, sai a kawo shi nan, lauyoyi su yi ta gardama ba gaira ba dalili. To ina inda 'yancin mu ya amfani? Ina so in nuna maka can baya bature ya yadda kai. Can baya bature da ya zo bai koya maka sata ta ƙiri-ƙiri ba. Idan matsayi gare ka, a'a, ba za a yadda ka yi abin da ya wuce na matsayin ba, sai ka faɗi yadda kai ka samu kuɗin.
Wato dai ya ɗora ƙasa bisa wata turba ta tafiyar da al'amura bisa daidai, amma kuma an botsare.
Ai bisa adalci, bisa ka'idar shi, shi abin da yake nema tatsa arzikin ƙasa, ya kuma samu yana ɗiba. Arzikin gyaɗa, arzikin auduga, arzikin meye ƙarƙashin ƙasa, waye-waye, su suka dame shi. Shi ne bai yadda ka taɓa mai ba. Amma ya yadda ka yi tsari irin naka wanda za ka zauna lahiya a cikin ƙasarka. Bai kori sarakunanku ba, bai kori malumanku ba, da ya ci su da yaƙi, sai ya ba su ya ce su kula da talakawansu. Bai kawo British system ba na administration, sai ya baku ku yi naku system ɗin. Ya kira shi indirect rule.
Su ya mulke ku, ku ku mulki mutanenku. Menene aibin wannan abin? To wannan Bature shi ne abin da ya shimfiɗa adalci bisa adalcin fa da ba zai shafi nashi manufar ba, ka fahimta. Wani zai ce maka da region ne, ko? Sai aka zo zone, misali state, sai har suka zama state kaza. Mu ɗau arewa da muka sani, yanzu mun zama 19 daga da gwamna ɗaya, ko? To kuma sai muka haihi abubuwa mukamai a ƙarƙashinsa. Abin da muke maka magana, idan babanka na da gona ɗaya ko kai kana da gona ɗaya, sai 'ya'yanka za ka iya ciyar da su, ka shayar da su, ka ilmantar da su, ka ba su tarbiyya, ka ba su ilimi, ka kai su makaranta, ka ba su lafiya da gonan nan ɗaya. Sai ka raba, sai ka samu ƙarin gonaki, sai suka zama 19, sai ta gaza yin abin da gonan nan ɗaya ta yi. Kai me za ka a zuciyarka, me za in an ce ka zaɓa, me za ka zaɓa? Kai ka yi shiru. Gona ɗaya ta wadatar da kai, gona 19 ta tsiyatar da kai, ta mai da 'ya'yanka bara, ta mai da 'ya'yanka bara, ta mai da 'ya'yanka matalauta, ta mai da 'ya'yanka cikin yunwa, cikin fatara, cikin disease, cututtuka, cikin rashin tarbiyya, cikin rashin ilimi. Nake gaya maka ɗazun ka kwaɓe ni, akwai firamare ɗin da akan research ɗin da muka tun daga Kaduna muke yi har muka kai Zamfara, har muka zo nan garin, muka je Dankama. Kaji ko? Mun iske akwai 90% ba su iya sentence. Wanda ka ga ya santa, za ka ga ɗan shi ko uban shi tsohon soja ne ko tsohon malamin makaranta wanda ya ritaya ya dawo ƙauyen nasu. According to our research, wanda ya samu wani background daban, ko sun zauna Lagos ko sun zauna Kaduna ko wani abu, yana da wani background. Ka gane ko? To akwai inda muka tashi daga wannan gari, muna so har wannan Zuru. Eh, ba zan faɗi local government. Akwai local government ɗin da muka je, babu inda ruwa ba zuba yake ba, no, ba za ka ce akwai human being na abin nan ba, headquarter ta local government. Ina kuɗaɗen da aka aiko? Babu komai a wannan local government. Face-face ne kujerun. Sai lokacin da za a raba wani abu ya zo, manyan na hotel, su ƙananan za su zo su yi aikin da ya kamata su yi a nan.